Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Malama Ladi. Wanda marubuciya Nafisat Ismail ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Da fatan kun yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana ya kuma amshi ibadunmu. Amin. A baya mun tsaya ne a inda tsam Ladi ta yi saboda halin da ya saka ta, ta kasa taɓuka komai illa lumshe ido da ta yi tana ɗauke numfashi. Sai ta sanya hannu ita ma ta ƙanƙame shi sosai domin ta kasa jurewa. Ma'u na zaune a kujerar tsugunno, gabanta wanke-wanke ne tili, but ta kasa yi saboda tsabar tunani. Tagumi ta rabka ta tsira wa waje ɗaya idanu, ta kasa kataɓus ko kaɗan. Mahaifiyarta da take ta kai komo a kicin za ta ɗaura sanwar miyar dare a wannan lokacin ta ɗago tana kallon ta. Tare da cewa, wai Ma'u, uwar me kike yi ne a wajen nan? Har yanzu ba ki wanke kin tashi ba. Ga shi nan ana ta kiran sallah amma kina zaune kamar an dasa ki. Jin maganar innan nata ne ya sa ta dawo daga cikin hayyacin nata ba tare da ta kalli inda take ba. Ta sanya hannu ta ɗauki soson ta soma wankewa. Yayin da innar nata ta ja dogon tsaki tana wucewa kicin tare da cewa, shashashar yarinya kawai. Kina ƙanƙanuwarki da ke kin saka wa kanki damuwa haka kawai. Ko uban me ke damun ki oho. Duk Ma'u tana jin ta but bata ce komai ba, hankalinta ma gaba ɗaya a yanzun ya sake tafiya. Sosai take cikin damuwa, duk maganganun da innar tata da inna ta Sallah suke yi a kanta bata sani ba. Wanke-wanken take yi but tunaninta yana wani wajen. A haka har ta gama ta miƙe da kwandon ta kai inda suke ajiyewa, kana ta ɗauki buta ta yi alwala. Ta shige ɗakin innarsu. Sallah ta yi, tana idarwa bata cire hijabin jikinta ba ta fito. Ganin babu kowa a tsakar gidan sai ta lallaɓa ta fice da gudu kai tsaye gidan su Hansatu ta wuce. Tana shiga ta kwaɗa sallama. Hansatu da ummanta suna zaune a tsakar gida suna hira, inda ita umman tana alwala ne. Sai suka amsa mata sallamar nata. Ma'u ta gaishe ta tana wucewa kusa da Hansatun ta zauna. Ya su innar naki? Umman ta tambaye ta bayan ta amsa. Bayan ta amsa mata fuskar ta yalwace da fara'a. Lafiya lau Umma. Masha Allah. Haka ake so. Daga haka Umma ta ci gaba da alwalarta. Hansatu kuma ta kalli Ma'un tana cewa, ƙawata ta samu ne? Da alamu bakinki akwai magana sosai wallahi, mu shiga cikin bukkarki mu yi maganar. Cewar Ma'u a cikin rashin walwala. To tashi mu je. Hansatu ta ce hakan tana miƙewa. Ita ma sai ta miƙe ta bi bayanta, shiga bukkar Hansatun suka yi suka zauna a gefen katifarta. Sannan sai Ma'un ta dube ta da damuwa ta ce, ƙawata, ina cikin matsala wallahi, kin san me ke faruwa? Har yanzu zancen nan da nake miki Gaye bai sake zuwa wajena ba. Wallahi rabon da in gansa a idanuna na fi ƙarfin sati ɗaya. Na bi shawararki na jure ko zan gan shi amma har yanzu bai zo ba. Ni kam damuwa ta min yawa, ko barci ba na iya yi. Kullum cikin tunaninsa. Har inna ta soma ganewa tana tambaya ta, amma kullum amsar da nake ba ta babu komai. Har ta soma fushi da ni. Don Allah ki bani shawara. Ban san ya zan yi ba, na kasa nutsuwa. Ɗan ajiye numfashinta ta ita kuma Hansatun ta sauke ajiyar zuciya tana kallon ta ta ce, gaskiya Gaye bai da kirki wallahi. Ko dai ya daina son ki ne? Idan ba haka ba me zai sa ya bijiro miki da wannan wulaƙancin? Ni ina ganin har da tsoron shi da kike ji ne, shi ya sa yake miki haka. Wallahi ni Ilu bai taɓa min haka ba. Baya kwana 2 bai zo wajena ba. Amma shi dan ya ga kina mugun son shi, shi ya sa yake miki wannan wulaƙancin. Kuma har da laifinki ni ina gani. Kamar za ta yi kuka Ma'un ta ce, mene ne laifina a nan Hansatu? Kin san halinsa, kin san ko waye shi. Ba sai na sanar miki ba. Ba zan iya duk wani abun da kika san zan ɓata mishi rai ba. Kuma ba ni da power da zan yi ƙorafi kan abubuwan da Gaye yake min. Ke kanki kin san ba kamar su Ilu ba ne, ko su kansu suna shakkarsa bare ni mace. Wallahi a halin Gaye sai ya karta min rashin mutunci duk da ni budurwarsa ce. Taɓe baki Hansatu ta ce, to ai ke kika jiyo, duk shawarar da na baki a baya baki yi aiki da shi ba, kin riga da kin dasa wa zuciyarki Tsoron shi. Kamar yadda ya koya miki. Ai idan kowa yana jin tsoron shi, ke bai kamata ki ji ba tunda ke za ki aure shi. Idan ba za ki iya ba ki rabu da shi mana. Zama da gaye sai wacce za ta iya da halin shi. To yanzun dai ki daina zancen nan. Mu samu mafita. Ni zuwa na yi ki raka ni mu je gidanmu. Mu gano halin da yake ciki tunda kin ga ko ɗazun da muka wuce ta bishiyar can ba mu gan shi ba, wataƙila yana gidan ne bai da lafiya. Hansatu ta ce au, ba ki daddara da abin da ya miki ba ne ko? Yanzu idan muka je ya miki wulaƙancinsa fa? I, mu je, in dai zan gan shi babu wata matsala. So nake yi in tambaye shi me yasa yanzu baya zuwa gidanmu. Don Allah ki tashi mu je. Shi kenan ai. Hansatun ta faɗa tana miƙewa tare da ɗaukar gyalenta ta yafa suka fito tare. Hansatu ta ɗaga murya tana cewa Umma mun fita, ba za mu jima ba zan dawo. Daga haka suka fice daga gidan. Kai tsaye gidan su Gaye suka wuce. Suna yi suna magana duk akan Gaye ɗin suka shiga gidan da sallama. A sa'ilin har Gaye ya janyo Ladi ta koma jikinsa suna rungume da juna tamkar za a ƙwace ɗayansu. Har sun soma fita a cikin hayyacinsu don shi Gaye so yake yi ya haɗe bakinsu waje ɗaya, sai kuma sallamar su Ma'u ya ratsa su. Wanda ya sa suka yi firgigit kamar sun dawo cikin duniyarsu. Ladi jikinta take son janyewa amma ta kasa sakamakon riƙon da Gaye ya mata. Ya ƙi sakinta. Tana zaune a ɗarare kuwa a saman cinyarsa. Sai a lokacin ita ma ta kula, shi ya sa ta yi saurin zamewa ƙasa tana kallon sa kamar za ta yi kuka ta ce please zan tashi. Shi ma kallonta yake yi sai dai idanunsa duk sun gama sauya kala, da ƙyar yake iya buɗe su. Bai sake ta ba sai dai yana kallon yadda take motsa hannunta tana son ƙwacewa. Yayin da yake sauraron muryar Inno da su Ma'u da ke magana a waje. Jin abin da Innon take cewa sai ya saki hannun Ladi yana jingina kansa a jikin bangon. Tuni Ladi ta miƙe saboda jin Inno na kwaɗa mishi kira, sai ta kalli inda yake ta ga bai da alamar tashi. Ita kuma ta kasa kataɓus tana tsaye a wajen kamar sokuwa. Inno da ke waje ta ce ɗan ƙaniya yana ji na ya ƙi amsawa, ba za ka fito ba ga su Ma'u sun zo wajenka ba. Ras gaban Ladi ya faɗi domin sai yanzu ta fahimci su wane ne jin an kira sunan Ma'u. Har jikinta tsuma yake yi but ta gaza jirgawa daga inda take. While a yanzun idanunta suna kafe a bakin ƙofa. Hansatu ce ta kalli Ma'un tana raɗa mata ki je ɗakin mana tunda ya ƙi fitowa. Domin su a tunaninsu yana ɗakinsa ne tunda ba su fahimci ta inda Inno ke kiransa ba. Sam hankulansu bai kai wajen takalmansa da suke bakin ƙofar Ladi ba, to su a tunaninsu babu Ladi a gidan tunda ta bar gidan. Sai dai tuni Inno ta wuce ɗakin tare da buɗe labulen tana cewa Abdallah, wai ba magana ake maka ba? Ganin shi a haka kuma ga Ladi a tsaye sai ta sake cewa Ladi ko ya yi barci ne wai? Kasa magana Ladin ta yi saboda yanayin da take, da ƙyar cikin in'ina ta furta a'a. Wai lafiya Inno? Gayen ya faɗa sanda ya buɗe rinannun idanuwansa ya sauke a kanta. Au, dama kana ji don ubanka? Ƙyaliyar naka ne ya motsa kenan, to ka fito ga su Ma'u sun zo wajenka. Fuskarsa babu walwala ya ja guntun tsaki yana cewa to ta shigo mana, ni ba zan iya tashi ba. Ƙwafa Inno tai tana sakin labulen tare da kallon su Ma'u da suka daskare a wajen. Jin Inno ta kira sunan Ladi. Kowaccensu cike take da mamaki a ranta sai dai sun kasa furta komai. Ku shiga yana ciki ku same shi. Jiki a sanyaye Ma'u ta gaba za ta shiga ɗakin sai ita ma Hansatu ta bi bayanta. Suna ɗaga labulen suka yi ido huɗu da Ladi da ke tsaye ta kasa zaune. Ga kuma Gaye suna kallon sa da yake jingine. Ya sake ɗage kansa sama ya rufe idanu, numfashi mai ƙarfi ma Ma'u ta kasa ja saboda abin da ta gani. Turus kawai Ma'u ta yi a wajen zuciyarta na harbawa da ƙarfin gaske sakamakon mugun ganin da ta yi wa idanunta. Kallon kallo kawai suke yi ita da Ladi kowacce da abin da ke cikin ranta. Ba ta san sanda ta zame hannunta daga jikin labulen ba a time ɗin da suka haɗa ido da Gaye. Wanda ya ɗago yana binta da kallo sai ta ja da baya har suna cin karo da Hansatu. Da sauri ta jingina bayanta da bangon ɗakin hawaye na cika mata idanu a lokaci ɗaya. Yayin da ƙafafuwanta har sun soma rawa sakamakon abin da zuciyarta ke raya mata. Hansatu na mata magana ba ta san ma tana yi ba har sai da ta ji muryar Inno a kanta tukun. Ta ɗaga kai ta dube ta, hawayen cikin idanunta da suka gama taruwa suka soma gudun tsere wajen sauka a kan fuskarta. Da sauri ta saka hannu tana sharewa ba tare da ta amsa wa Inno maganar nata ba. Sai ta dubi Hansatu muryarta na rawa ta ce mu je.
Daga haka ta ja jiki da saurinta ta yi waje. Wanda hakan ya yi daidai da fitowar Gaye daga ɗakin, ya bi bayansu da kallo ita da Hansatu da har sun fice ma. Inno ta ce, ka gani ko? Yanzu yarinyar nan sabida kai ta fice a gidan nan. Na tabbata ta zo duba ka ne tunda kai ka daina zuwa wajenta. To tsayuwar me kake yi, ba za ka je ka duba lafiya take kuka ba? Duban Innon ya yi bai ce komai ba, sai dai jikinsa ya yi sanyi, shi ya sa ya ƙi yin magana. Amma hakan bai sa ya bari Inno ta gane halin da yake ciki ba, illa haɗe rai da ya yi tamkar bai damu ba. Ya wuce ya ɗauki buta ya shiga toilet. Sai da ya fito kuma ya ɗibi ruwa ya shige da shi bayin, duk surutun Inno bai tanka mata ba. Har ya fito ya ɗaura alwala ya shige ɗaki, bai jima ba ya fito da shirinsa. Ya fice a gidan, sallar la'asar ya je ya yi tunda dai har an kira tuni but bai samu ya je ya yi ba. Ladi kuwa tun fitar Gaye sai ta zauna a gefen katifarta ta yi tsumu kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Duk maganganun Inno a kunnenta hakan ya sa hawaye suka wanke mata fuska ba tare da ta san zubowarsu ba. Kwata-kwata tana mantawa da budurwarsa Ma'u. Ga shi yanzu ta yi nisa da soyayyarshi, tana shirin rasa shi. Ko daga maganganun Inno ta gane ta fi son Ma'u fiye da ita, to amma ita yaya za ta yi kenan? Haƙiƙa tana cikin tsaka mai wuya domin ta kasa tunanin mafita a gare ta. Zuciyarta rawa take yi sosai saboda ganin Ma'u. Ba ta san ya take a zuciyarsa ba, me yake nufi da su gaba ɗaya, shi ne ba ta sani ba. Yanzun ya gama cewa zai aure ta, amma ita Ma'un fa, ita kanta jikinta ya yi sanyi sosai. Duk da tana jin ƙunci a zuciyarta sosai but tana dannewa don kar ta takura wa kanta. Ta san da Ma'u ta zo ta tarar da shi ba ta isa ta raba su ba. Amma ya matsayin Ma'un a wajensa a yanzun da yake soyayya da ita? Da wannan tunanin duk ta kasa kataɓus saboda wanda hakan ya sa ko jirgawa ta kasa yi a wurin. Jefi-jefi tana jiyo motsin Inno a waje tana aikace-aikace. Har aka kira sallar magariba tana nan zaune tana ta saƙa wasiƙar jaki. Gaye kuma bai dawo gidan ba har bayan sallar isha'i. Ita kanta ba ta ƙaunar dawowarsa a yanzu saboda halin da take ciki, shi ya sa ta tashi ta je ta yi wa Inno sai da safe. Ta zo ta rufe ƙofar ta, ƙarshe ko abincin da ta rage ta kasa ci, ta kwanta haka nan. Ta kasa ko rintsawa sai da suka yi waya da su ma sannan ta samu sukuni daga zuciyarta. Daga ƙarshe kuma barcin ya sure ta, ba ta tashi ba sai kusan ƙarfe 9. Breakfast ta soma yi tunda ta tashi da yunwa sosai. Sannan ta fita ta ɗebo ruwa ta ɗaura a risho bayan ta shiga har ɗakin Inno ta gaishe ta. Kallo ɗaya ta yi wa ƙofar ɗakin Gaye ta ɗauke kanta, yana datse ƙofar. Ba ta da tabbacin ko yana ciki ko ba ya ciki. Ɗaki ta shige da ruwanta ya yi zafi ta sirka ta wuce wanka, bayan ta fito ta shirya ta kwanta. Tana ci gaba da sabon tunani. Duk dai a kan soyayyarta da Gaye ne, ga shi Ma'u ta yi mata baƙe-baƙe a ƙahon zuci. Ta ƙi barinta. Duk ta bi ta addabe ta tunda ba ta da tabbaci a kan soyayyarsu, aurensu zai yi duka ko me yake nufi. Da haka ta ja lokaci a kwance a wurin har Alina ta zo gidan, shi ne dalilin da ya sa fara'arta ta dawo. Har ta saki jikinta, sun rungume juna tare da murnar ganin juna sosai. Haka suka zauna zaman hirar yaushe gamo. Sai tsokanar ta Alina take yi wai ta ƙara kyau sosai, ita kuma murmushi kawai take mata. Kasancewar sun gaisa da Inno kafin ta shigo, sai ga ta ta kawo mata faten da ta gama girkawa yanzu. Alina sai murna take yi, ta amsa cike da godiya. Inno da fara'a ta ce, babu komai 'yar nan, a ci da haƙuri tunda babu yawa. Haba mama, ai mai yawan kenan, na gode sosai. Alinan ita ma ta yi maganar da fara'ar nata. Bayan Innon ta fita sai suka saka hannu duka su biyun suka sha faten. Bayan sun gama suka ɓige da hira sosai. Har a nan Alina take sake tambayar ta abin da ya sa ta dawo gidan da zama. Amma ita Ladi ta ƙi sanar mata da ainihin me ya sa. Sai kame-kame take yi, ko kaɗan ba ta ƙaunar ta san alaƙarsu. A haka dai Alina ta yarda da zancen nata, suka canza topic. Gaye kuwa shi ma da wannan tunane-tunanen ya kwana a daren jiya domin ba kaɗan ba Ma'u ta tsaya mishi a rai. Sai dai har a zuciyarsa ya gama yanke hukunci ba zai iya auren mata biyu ba.
Sai dai Ma'u ta haƙura, shi Ladi yake so ba Ma'u ba. Duk da akwai soyayyar Ma'u a ransa mai tarin yawa, amma bai kai na Ladi ba. Shi ya sa ko da ya tashi da safe ya so zuwa gidansu ya ga halin da take ciki, tunda ta tsaya mishi a rai. Da ita ya kwana. But inda yake buƙatar zuwa kuma ya danne wancan zancen. Da safen ya shirya ya fice a gidan, ko Inno bai sanar mata ba. Gidan ɗaya daga cikin abokan babansa ya nufa, shi ma mutumin ɗan siyasa ne sosai, wanda ake damawa da shi har yanzu, kujerar sanata ma yanzu yake riƙewa. Yana zaune a can Tudun Wada ne. Mashin ɗin Ilu ya amsa ya wuce gidansa, ya ɗau lokaci kafin ya samu ganinsa. Domin shi ma ɗin ba kanwar lasa ba ne, shi ya sa. Sai da ya tayar musu da bori kamar za su yi dambe da securities ɗin sannan suka bar shi ya shiga. Ganin da suka yi idanunsa a tsaitsaye tamkar rigimar yake ji kuma shi ya kawo shi. Duk da yawansu da kuma gorar da ke hannunsu bai ba shi tsoro ba, shi ya sa suka bar shi ya shiga. Ɗaya ya wuce ya sanar da Sanata Aƙilu Mamman, sannan ya dawo ya ce mishi ya shiga cikin falon zai gansa. Haka Gaye ya shiga ya zauna a falon da babu kowa sai ƙamshi da AC ke tashi ta ko'ina. Zama ya yi a saman kujerun yana faman jiransa. Sai bin ko'ina yake yi da kallo yana tunanin ta yadda shi ma Allah zai ba shi kuɗi ya yi irin wannan danƙareren gidan. Domin babu ƙarya gidan ya tafi da shi ba kaɗan ba. Sai dai kasancewar shi ma shegen kanshi ne haka ya haɗa fuska yana kumbura ta tare da hura hanci. Ta ƙasan ido yake ƙarewa gidan kallo don ma kar a fahimci inda ya dosa. Duk da babu kowa a falon, amma hakan bai sa ya nuna ƙauyanci da zalamarsa a fili ba. Bare ya saki baki yana kallo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.